Ba wani abu. Da Allah, me sunan ɗan jaridan nan? Kana da nambar shi? Ba ni. Kai, saka mana.
Hello? Ina jin ka, Ikifa. Eh, na sani. Dan na san angulu ba ta kewar banza. Daman tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Ba ka da kuɗin da za ka bani domin in iya sayar maka da wancan price. Kuma ko da kana da kuɗi ma, ba zan sayar maka ba, saboda na tabbatar kuɗinka na haramun. Malam, ya lafiya kuwa? Hanyar da muke wucewa kuma ka blocking haka?
Kai nake ta zaman jira a nan wajen. Tuntuni rana na damuna. Sai da na sa aka saka min lema. Ina files ɗin nan?
Files. File lalama ya yi in bashi wannan files ɗin ya samu wa ballantana kai.
Lala, Lala, Lala. Baka san Lala bai kashe ka ba, ni zan iya kashe ka.
A mutuwa kai kake tsoronta. Ai rayuwa da mutuwa duk na Allah ne.
Ka dai sani idan bana kashewa, amma mutuwa tana da
Kai baka isa ka zama sanadina ba.
Wannan gaskiya ka faɗa. Allah shine mai kashewa kuma shine mai raya, amma duk mutuwa tana da sanadi ko?
Iqbal, ɗan halakka ki ambato, yanzu nake tunaninka don na san baka taɓa daɗewa wajen aikin da nake saka irin yau ba. Ko lafiya?
Na je baba, kuma na yi duk abin da ka sani ni. Na kashe shi, sa'an nan na bi gidansa na ɗebo fayil ɗin.
Ka aika shi lahira?
Na aika shi.
To ai dama can ne ya fi dacewa da shi, ba nan ba, Iqbal.
Wannan gaskiya.
Sha sha sha, daƙiƙi mara hankali. Ka kyauta.
Na gode baba.
Ka kyauta.
Samun albarka baba.
Iqbal.
Zan tafi ofis.
A dawo lafiya, Iqbal. Iqbal. Ina files?
Na ƙona su baba.
Ka yi daidai, Iqbal. A dawo lafiya. Jarumi kake, ka gaji jarumta. Ka yi gadon zaki. Allah ya kare mun kai.
Ali?
Na'am.
Na zo wajenka ne don mu samu fahimtar juna ni da kai.
Ina sauraron ka.
Ya kamata ka tsaya matsayinka don kar kai gaggawa a rayuwarka.
Idan baka da wani muhimmin abu da kake so ka gaya min, ina da abubuwan yi.
Ni kake gaya wa kana da abin yi? To dama na zo in shaida maka ne. Wannan kwangilar da aka baka, ka maida ta ka ce ba za ka iya ba don tafi ƙarfinka.
Idan ban yi haka ba kuma fa?
Zan yi maganinka.
Da Allah na dogara. Assalamu alaikum. Yawa sannu, ya gida?
Ah, ya na kai baka dawo da wuri ba?
Wallahi na dan tsayin wani abu ne. Ahmad yana ina ne?
Ahmad yanzu ya fita ya je karɓo wasu takardunsa.
Na manta na biya mu. Samu mu ruwan sha. Yawa. Hai.
An fasa a'udhu billahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru?
Kai ne kake da bakin yin magana ko?
A'a.
Har kake so ka ba da shaida a kaina ko?
A'a.
To bari in ɗauki bindiga in datse harcenka sai in ga da bakin da za ka yi magana. Ko?
Ya kuskure ne wallahi.
Ba kuskure ba ne, ganganci ne. Ko? Ba ta zuwa ɗaya.
Baka da hankali ne? Kawai irin azzalumi ne, mahaukaci kawai. Ye?
Sha ne, ba ka da hankali ne?
Ahmad, ka gama haɗa takardun naka?
Eh, guda ɗaya ne da kawai ya kasance ban amsa ba.
Saboda me baka amsa ba?
Na ce ofisin nasu je ban same shi ba, wai ya fita, amma insha Allah zuwa an jima zan koma.
To ya kamata ka hanzarta da gaskiya karɓo, ka san cewa ba a wuri da sanyin jiki.
Insha Allah zan je.
Sai ka sami na ofis ka kai min.
To yanzu ya magana auren?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ganin wannan matsalar da take addabar mu ya zama miki wajibi ki haƙura da karatun nan dan Allah.
Haba Abba, yanzu akan wannan ɗan iskan ne zan dakatar da karatu?
To ya kike so mu yi? Na ce ya kike so mu yi? Kaddara ce Allah ya riga ya saukan mana a hannunmu. Ya zama mana wajibi mu rungume ta. Wannan dan banzan yaron babu wanda bai san halin ubansa Sani Lala da shi kansa fa. Kowa ya san halin su a garin nan ba.
Allah ya miki albarka. Kina ji, zo nan. Ina wannan yaron da yake zuwa gurin ki kuke hira? Ki ce kira iyayensa, ina son yi magana da su.
Kai haƙuri, na san ya riga ya laifi. Ka bar shi haka. Ya riga ya laifi, kai haƙuri. Kar ka manta fa ɗan uwana ne wannan. Ɗan uwana ne mai gida.
Ni kake gaya ma in bari ɗan uwanka ne? Ka manta ƙa'idoji da dokokin da nake da su? Ba ka da labarin cewa ko ɗan da na haifa a cikin cikina ne yayi ba daidai ba, ba zan ƙyale shi ba, ballanta na wani banza bare.
Wa kake nema?
Ina so na ga Iqbal.
A matsayinka na waye?
Sunana Ahmad Sadiq.
To ɗan dakata gurin, bara a kira mashi.
Okay.
Zan kashe ka, zan kashe shi, in je in jefa ku a ruwa.
Gida ka yi babu.
Ka je ka ce ba na nan.
Ya ce sunan shi Ahmad Sadiq.
Na duba takardunka kuma kana ƙoƙari, irin ku muke nema a irin ma'aikatan nan. Saboda haka kar ka damu, kuma zan iya ce ma congratulations.
Thank you very much.
Ka samu aiki.
Na gode.
Saboda.
Kana so ka mutu ko? Kana so ka mutu ko? Ban bindigan nan. Za ka riƙe ne? Wanda ya shirin auren Halima ko? Da wanda ya shirin ba da aurenta ko? Da wanda yake so ya aure ta ko? Da kai wanda kake so ka ba da ita ko? Da mutanen da suka taru suna son su karɓi aurenta ko? Wallahi, tallahi, duk wanda na ƙara gani ya zo ya ce zai aure Halima ko? Duk wanda na ƙara gani ya zo ya ce zai aure Halima ko? Sai na batar da shi ko? Saboda haka zan nuna maka cewa Halima ta wace ni ne ko? Yanzu barin kashe wanda zai ba da ita a bainar jama'a ko? Matsoraci tsofai tsofai da kai yana tsoron mutuwa. Kamar mace kana tsoron mutuwa, tsofai tsofai da kai ko? Za ka mutu, za ka mutu, za ka mutu.
Kabiru Watari, wannan aikin da ka kawo akwai wahalar gaske.
In dai buƙata ta za ta biya, ba na jin maganar kuɗi lala. Duk mutumin da yake so ya bani da kujera da ba abin da ba zan iya yi a kan shi ba.
Kabiru Watari, wannan aikin za ka biya ni naira miliyan 50.
Haba lala.
Haba na ji ka ce? Mutum fa za a kashe ba kiyashi ba.
Shi sa na ce maka a'a. Duk mutumin da yake so ya raba ni da kujerata ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka ya kamata ran shi ya tsada ba a raha ba.
Kabiru Watari, har yanzu a duhu nake.
To, bari mu fito da kai haske don kai ba ɗan siyasa ba ne. Alhaji Sa'idu ɗan takarar gwamna ne a wannan jihar. Saboda haka miliyan 100 zan baka.
Wato ku 'yan siyasa in kuka dilmuya mutum ba zai taɓa ganewa ba.
Mai gida, wannan aikin ni za ka bawa shi.
Kura, wannan aikin ba irin naka ba ne, saboda laifuffukanka sun yi yawa, hukuma sun sa maka ido.
Mai gida, ka san ni kamar walƙiya nake, ɓacewa nake, ba gani na suke ba.
Wannan aikin ba irin naka ba ne, Iqbal.
Na'am baba.
Kabiru Watari ya kawo mana aiki. Watari, gaya wa Iqbal.
Iqbal, wani ƙwaro ne ya shiga min hanci, shi ne na zo don a fato min shi waje.
Baba.
Iqbal.
Me yake so a mai?
Send him to the mines. Kabiru Watari, a sauka lafiya.
Mai gida na tambaya.
Ina jin.
Shin 'yan siyasa nan jinin su ja ne kamar namu ko kuma akwai wani bambanci?
Kana so ka sani ne?
Eh.
To ka bari yanzu yanzu nan za ka gani. Bashi mana, bari me ya ka kai? Bashi mana. Ba gan shi da mace ba ne, ka bar su ya shiga ya gama abin da yake so ya.
Da mace nake so in ƙwace.
So kake zo mana a fitarwa, ka bar su ya gama abin da zai yi, in ya so sai mu tura shi underground.
Ni ai mace ce ta nake son karɓe ta tafi da ita.
Ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Zan ninka muku abin da aka biya ku so dubu, ku bar ni da raina. Dan Allah.
Ƙarya kake yi, ba ma betray. Wallahi duk wanda ya ba mu kuɗi mu mai aiki sai mun cika mai aikinsa, kuma ko da kyauta ne. Saboda haka a yanzu dole mu tura ka underground.
DPO.
Yes, sir.
Wai me yake faruwa a gari ne? Yau an kashe wannan, gobe an kashe wancan. Har mutane na tunanin hukumar 'yan sanda ta gagara aikinta.
Sorry, sir.
Ka duba irin rubuce-rubucen da jaridu suke a kanmu. Wai su waye suke wannan kashe-kashen?
A ranka daɗe, muna iya bakin ƙoƙarinmu. Da mun kama mun kai kotu, sai kotu ta saki.
Kana jina, ba ruwana da mutum waye shi ko ɗan waye. Duk wanda ya karya doka dole hukunci ya yi aiki a kansa.
Haka ne ranka daɗe, ina da wata shawara.
Me shawararka?
A ranka daɗe, da za ka yadda da an dawo da Inspector Kamis. Saboda shi ne san makwancinsu kuma zai taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'addan nan.
Wannan ai maha
Ke so.
Sai ka je ka kawo min shi.
Yes, sir.
Kura.
Mai gida.
Ayyukanka akwai jarumta a ciki sosai. Duk aikin da na saka kana sa jarumta, kuma ina son haka. Ka ci gaba da mun biyayya, Kura.
Mai gida, ba don ina da shauran imani ba, da kullum zan zo nan gurin da kan mutum zan dinga zuwa.
Kura, ka samu shiga a gun Sani Lala. Kura, ka ci gaba da yi wa Sani Lala biyayya. Kai za ka more, ka ji ko? Ni ne Lala, uban shegu. A'a, ɗan sanda, sannu da zuwa. Sannu ɗan sanda. Ɗan sanda, me kake buƙata a wajena?
Dan sanda, ka gaya masa maganar da za a gaya masa, domin ko bana nan in ka gaya masa zai faɗa mu.
A dama yallaɓai, CP ne ya dawo da Inspector Hamis, kuma ya ba shi goyon baya sosai, saboda ya ce mishi duk wani ɗan ta'adda da yake cikin garin nan ya kau da shi. Don haka ne ce bari zo in gaya maka don ka sani.
Ɗan sanda, ni ɗan ta'adda ne?
A'a yallaɓai, ai kai ɗan kasuwa ne.
Yawwa, yanzu kai magana. Ka burge ni sosai ɗan sanda. Ba abin da zai dame ka, saboda kana tare da Sani Lala.
Eh, ai dama yallaɓai ba wai don kai ba, saboda yara. Sai a ja musu kunne su kiyaye 'yan kwanakin nan.
Kura, ɗan sanda ya yi magana. Na so magana da ya yi. Ka yi magana ɗan sanda, ɗan sanda, ɗan sanda ya yi magana. Ka burge ni ɗan sanda, ka burge ni. Ga miliyan 2 kai ce mana. Karbi, karbi ɗan sanda. Kura, a raka ɗan sanda ya sauka. Ni ne Lala.
Inspector, ina so ka nutsu ka gane abin da ya riga ya faru ya faru, a bar shi sai dai a kiyaye gaba.
Yes, sir. Ni ba abin da na yi, sai dai a kiyaye ni saboda gaba, saboda kar a ci min mutunci.
Ka ga irin ta ko? Ka san irin roƙonsu da ne kafin suka bari aka dawo da kai aikin nan? Dan Allah kar ka samu ƙasa ido.
Sa, me yasa za ka roƙe su? Ai ba ni kaɗai ba ne ɗan sanda.
Wai kai, yaushe za ka daina rena na gaba da kai ne?
Sai ranar da na sama ya daina ci mana ƙasa mutunci.
Yanzu kana nufin ni ma cima mutunci nake yi?
No, sir.
Are you ready for the job?
Yes, sir.
Woman corporal. Give him the file. To, Allah ya ba mu sa'a.
Baba, wannan shine sabon ma'aikacin da na ɗauka a ofis ɗinmu. Shi ne na ce bari in kawo shi in gabatar maka da shi.
Saurayi, ya sunanka?
Sunana Ahmad Sadiq.
Ka dai faɗa mishi irin ayyukan da muke yi ko?
Na faɗa masa wasu, amma wasu na fi so in je in nuna mai su practically dalla-dalla.
To ai ya kamata ka faɗa mishi sauran, don na ga kamar ba zai iya ba. To ai ya kamata ka fahimtar da shi sauran ne.
An samu matsala.
A gurinka? Don ni ban san matsala ba. Ina kayana?
Mai gida, muna hanyar dawowa. 'Yan sanda suka tare mu. Wallahi tallahi ta ƙyar na sha. Shi yasa na ce bari in maka bayani.
I said sorry.
Wani bayani za ka yi min? Bayan a kashe mutum a gabana, ka ce za ka min wani bayani?
To ya kake so a yi?
Kawai ka sanar da hukuma cewa an yi kisa.
Me ka ce? Ka maimaita maganar da ka faɗa yanzu.
Ka sanarwa da hukuma cewa an yi kisa.
In faɗa ma hukuma cewa an yi kisa a gidanmu. Ko? Shi kenan.
Ko? An yi kisa a gidanmu. An yi kisa.
To hell with you.
Jiya ka ɗaga min hankali, Ahmad. Ka ce za ka bar aiki. Wai me yake faruwa ne? Shikenan, Allah ya kawo ka. Ina jira.
Ah, wannan jakar ta wane ne?
Ba jakata ba ce.
Za ka iya gaya min alaƙarka da mutumin nan da na ganku ta cikin motar nan?
Wannan abokin aiki na ne. Abokina ne, tare da shi muke aiki.
Za ka iya gaya min mutane nawa kuka ɓata wa rayuwa ta sai da hanyar hodar Iblis ɗin, kuma mutane nawa kuka kashe?
Yalla bai, ban fahimci abin da kake nufi ba. Ban fahimci maganar da kake yi ba.
Ok, baka fahimce ni ba?
Haba yalla bai, wallahi ban san komai ba. Ni ban san komai ba. Wallahi ba abin da na sani.
Yalla ba san komai ba wallahi. Ba abin da na sani.
Anya mai gida, wai nace kana ganin Ahmad lafiya kuwa?
Jikina ya bani haka saboda yau kwana 3 fa kenan. Kullum na kira wayarsa ba ta shiga.
Gaskiya mai gida, kamata a san halin da yake ciki.
Kin ce wani abu. Wannan ta sama bari zuwan tashi in je in bincika guraren da ya dace a ce na duba.
Ali, ka san duniyar nan ta lalace. Yana wahala kafin ka bambance mutumin kirki da mutumin banza.
Haka ne, amma ni na san ƙanina. Na san kuma zai iya aikata abubuwan banza ba.
To kana nufin ka gaya mun cewa ka san gaibu kenan?
Ba wai magana na san gaibu bane. Amma na gaya ma zahirin abin da sani ne game da ɗan uwana.
To ina so ka sani cewa da bakinsa ya ce tare suke aiki da wanda aka kashe shi.
Haka ne, ai za ka iya samun aboki ko abokin aiki wanda yana da ɗabi'u da halaye marasa kyau amma kai baka sani ba.
To, idan har kana buƙata taimako ɗaya tak zan iya maka, shine zan haɗa ka da wanda ya yi bincike akan wannan kes ɗin.
Sunana Duna. Ni ma haka na yi lokacin da aka kawo ni nan gurin. Na lura ba yadda mutum zai yi, don haka ka sake jikinka kawai ka yi rayuwa mai kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina, ya kamata ka saki jikinka. Ka ɗauka cewar zuwanka gidan nan jarabawa ne. Haka Allah ya kaddara maka. Ni sunana Mustapha. Kai kuma me sunanka?
Sunana Ahmad.
Ban suna. Wanda ya zo wurinka yanzu ya tashi, kada ka yadda ka saurare shi. Domin mutumin banza ne, ba mutumin arziki ba ne.
Ka je gida ka duba bango, na san dole da agogo, cikin shi kwai tsinke dogo, malam ni ne daga hango, yaro kar ka kai ni bango, in ka ki gidanku zai zama kango.
Me ke taɓa da su?
Sun zo suna buƙatar neman taimako ne a gurinka.
Dama ni mahaifiyata ne ba ta da lafiya, nake so a kai ta asibiti mai ɗan kyau, a taimaka mu. Na je gidan wani alhaji, sata ne aka kama ni.
Don Ali bai wahalar da mahaifiyarsa ba. Allah cewa yi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma Qawlan karima wa ikfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Sadakallahu lazim. Kana jina ko? Allah yana cewa kada ku bauta wani sai ni, kuma ku kyautata wa iyayenku. Idan ɗaya daga cikinsu ko dukansu suka tsufa tare da ku, kada ku ɗaga muryarku a kan tasu, kada ku yi musu tsawa, kada ku ɓata musu rayukansu, ku kyautata musu, kuma ku yawaita yi musu addu'a, kuna cewa ya Allah ka taimake su, ka ji kansu, ka tausaya musu, kamar yadda suka yi ta ɗawainiya da ni tun ina ƙaramina. Kada ka sake haka, za mu taimaka maka. Saboda haka za mu kula da kai. Ka tuna min da mahaifiyata dan ubanku. Ce ne Allah ya ji kan mamana. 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 Menene sunanka?
Sunana Mudi.
Me sunan mahaifiyarka? A wane gida? Me namban gidanku?
Muna nan a unguwar Rimi ne.
Namba nawa?
Namba 114.
Duna, ba ni waya. Kaska, ka je anguwar Rimi, gida mai namba 114, ka ce ina Mama Ladi. Kaska, a ɗauke ta ka kai ta asibiti mai tsada, a yi treating ɗinta, ka ɗauki dukan ɗawainiyarta, a tabbatar ta samu lafiya. Allah ya yi albarka. Duna, kashe waya. Tashi ka je, Allah ya albarka. Na lamunce maka.
Tashi ka fita, kai ma ƙaraso da bayani.
Matso yaka, me ke tafa da kai?
Ni gaskiya so nake na gudu daga cikin gidan nan.
Wani laifi ka aikata?
Wani na soka ma wuƙa a ciki, amma bai mutu ba, yana asibiti.
Yaka, zo nan haka.
Ƙarasa kusa da wannan.
Next time, idan za ka soka mutum wuƙa, ka buga masa a nan gurin, ko kuma ka soka mishi a nan gurin maƙoshinsa, ka danna ta zuwa ƙahon zuciyarsa, ko kuma ka soka mishi a nan gurin ƙahon zuciya, ka tabbatar ta fasa mishi hanta. Idan kai haka, ba zai ƙara awa ɗaya a doron duniya ba. Wata fansar sai gobe ga Allah. A wani kotu aka yanke maka hukunci?
A shari'a court ne.
Yaushe aka kawo ka?
Na ɗan kwana 2 a nan.
Don Ali ya saurari bukatunka.
But amma, what do I stand to gain for the services rendered? As nothing goes for nothing. Na so ka sani, Don Ali ba ɗan agaji ba ne, balle ka nemi taimako a gurin shi. Don Ali ɗan kasuwa ne, kuma ana kasuwanci ne domin riba. Duna, haka ne? Saboda haka zan taimake ka, kai kuma da me za ka saka mu?
Ni duk abin da ka sani na yi zan aikata.
Shege, kana da wayo. Idan ka fita daga nan gurin, zan haɗa ka da yarana a waje. Za su gaya maka mutumin da za ka je ka dakatar mishi da numfashi. Idan ka jajirce akan haka, za ka yi nasara a duniyar underworld. Don Ali, king of the underworld, ni ne. Idan ka ci gaba da haka, a hankali bayan irinmu mun gushe ba ma doron duniya, za ka iya zama sarki a wannan duniyar tamu. An fahimta?
Ni ka gaisuwa gurin Don Ali. An gama, ranka ya daɗe.
Iyaka.
An gama, ranka ya
Zo ka je, Don Ali ya maka lamuni. Na lamunce ka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara maka ƙarfin aiwatar da lamura. A bashi apple ya je ci. Aje ba shi wiwi rap ɗaya. Je ka.
Masaja kawai suka yi don yin transport. Amma babu abin da suke sayarwa da ya wuce ƙwaya da hodar iblis da kuma makamai.
To kai me yasa ba zuwa hukuma ba?
Ba abin da na
Mafa, ko me ke tafa da kai?
Sunana Ali, yayan Ahmad ne.
To, ai an ce baƙonka annabinka. Zauna a kawo ma abin taɓawa.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba.
To me ya kawo ka?
Na zo in ji dalilin da ya sa aka kama ƙanina aka kulle shi.
To ai mu ba mu ya kamata ka tambaya inda ɗan uwanka yake ba. Sai ka tafi wajen hukuma ka same su su yi bincike su gano wane ne ƙaninka.
Na san cewa kun kulle shi ne saboda kuna so ku ɓoye wani mummunan manufa ta ku. Ku gaggauta fito da shi tun muna fahimtar juna ni da ku.
To haka ne, amma idan mun kifa.
Sai ku saurari sakamako. Abin da zai biyo baya ba zai muku daɗi ba.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lala.